Nawaqidul Islam shine littafi na 26 a jerin littafan da ke cikin wannan jami'. Qala Shaykh al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Allah ya mai rahama ya ce i'lam ka sani anna nawaqidul Islam 10 nawaqid. Lalle ababen da ke warware musulunci ababe guda 10 ne. Al-awwal ash-shirku fi ibadatillahi ta'ala. Na farko yin shirka a cikin bautar Allah maɗaukaki. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, Inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru an yushraka bihi, baya yin gafara idan aka yi mai shirka, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, kuma yana gafarta abin da ba wannan ba ga wanda ya ga dama. Wa qala ta'ala innahu man yushrik billah, kuma Allah Maɗaukaki ya ce, lalle ne duk wanda ya yi ma Allah shirka, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, to haƙiƙan Allah ya haramta mai aljanna, wa ma'awahu an-nar, kuma makomar shi wuta ce, wa ma lizalimin min ansar, kuma azzalimai ba su da wasu mataimaka. Wa minhu, yana daga cikin shirka, azzabuhu li ghairillah, yanka ga wani Allah, kaman yadhbahu lil jinni aw lil qabr, kamar wanda zai yi yanka domin aljannu ko kuma domin wani kabari. Wannan yankan ya zamo shirka. Don haka kenan wannan shine abu na farko da yake warware musuluncin mutum. Kenan ko da mutum yana faɗin kalmar shahada, yana iya yin abin da zai warware musuluncin shi. Abu na biyu, asani man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'ita, wanda ya sanya wasu wato waɗanda suke tsaka-tsakiya tsakanin shi da Allah, wani tsani ya da'uhum, yana roƙon su, wa yas'aluhum, yana wato nema a gare su, wa yatawakkalu alaihim, yana dogaro gare su, kafara, wannan ya kafurta ijma'an, baki guda na malamai ba saɓani. Sannan duk wanda ya sa wasu wanda yake roƙo, ko mala'iku ne ko annabawa, ko da mutanen kirki ne ka zaɓa ko balle mutanen banza. Asalisu, na uku, man lam yukaffir al mushrikina, wanda bai kafirta mushrikai ba, aw shakka fi kufrihim, ko ya shakku a kafircin su, aw sahaha mazhabahum, ko ya inganta mazhabar su, kafara, shi ma wannan ya kafirta. Misali wanda zai ɗora ganin ai mushrikai bai kamata mu ce masu kafirai ba. San akwai masu wannan aƙida go? Yanzu akwai waɗanda dai aka sani ƙarara cewa su ba su san ana ce ma kiristoci kafirai. Wani mushe yake cewa yana tare da wani abokin shi, shi bai san kirista ba ne tsawon rayuwarsu, sai da Ramadana ya zo sai ya shi an ce baya azumi, ya ce baya azumi lahiya yake, za ka ce ai kireciyan ne shi. Sai ce ku ce mana wani arne ne da muke tare da shi. Wai duk mutanen da suke nan zaune sai suka ce subhanallah, kai waga kalma ai ta yi girma. Sai ce to menene? Ka ce wannan muke tare da shi ashe arne ne ban sani. Sai dukkan su suka girma magana, sai ga magana ta yi girma ƙwarai a ce mai kafi. To akwai har ma cikin malamai da irin dakatarorin nan mufakkirai, wanda za ga sun yi rubuce-rubuce bai su suna jin haushin a ce ma Yahudawa kafirai, jisha suke wai ku kira su da abin da Allah ya kira su, ai ahlul kitabu Allah ya kira su, me yasa ku za ku ce masu kafirai? To da Allah ya kira su ahlul kitabu bai kira su da sunan su na zanan ba, ai ya kira su da sunan su na zane. Wa ma tafarraqa wa ma lam yakun alladhina kafaru min ahlul kitabi, ya kira su kafirai wajaje da yawa barkatai cikin Qur'ani. Don haka ko da dai an ce masu ahlul kitabi to kafirai dai. To akwai da yawa waɗanda su suna ganin a wai sai dai a ce masu ahlul kitab, yana cikin mu'amala mai kyau ko girmamawa ko kuma jan hankali, su uwayen iya da'awa. To duk da'awanka baka yi annabi ba, amma manzo Allah sallallahu haka Allah ya saukar mai da ayoyi kuma haka ya zo ya karanta su kowa ya ji matsayin shi. Don haka in kana ganin bai kamata a ce mai ko ba kafiri ba ne, domin wallahi akwai wanda suke faɗi ƙarara cikin wayannan mutane cewa suke a'a ba kafirai ba ne su, ahali kitabu ne, su suna jin kunci da bakin ciki aka ce masu kafirai, wai kamar ba a yi hikima ba, tunda kawai a kike kawo mu'amala da su mu kira su ahli kitab, Allah ya mutunta su ya karrama su ya kira su ahli kitab, mu me yasa za mu zo mu ce masu kafirai? To Kirista dai kafiri ne babu kwankwanton haka, haka ma ba Yahudi. Don haka duk wanda bai kafirta mushrikai ba ko kuma yana shakku akan kafircin su, shi yana ganin ma wai kafirai ne ko ba kafirai ba, to shi ma ya kafirta. Domin wannan shakkun nashi kamar yana kwankwanto game da zancen Allah ke. Shi kuma zancen Allah ba a kwankwanto kan shi. Aw sahaha mazhabahum, ko ya inganta mazhabarsu, yaga cewa abin da suke akan shi ai daidai ne, to ya kafirta.
Arrabi'u, na huɗu, man i'taqada anna ghayra hadayin nabiy sallallahu alaihi wa sallam, duk wanda ya kudirce cewa wata shari'a wadda ba ta annabi ba, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, akmalu min hadaihi, ta hi kamala, ta hi cika sama ga shari'ar shi, aw anna hukuma ghairihi ahsanu min hukmihi, ko kuma hukuncin wani shi ya hi kyau akan hukuncin shi, kallazi yufaddilu hukuma at-tawaghit ala hukmihi, kamar wanda yake hihita hukuncin ɗagutoci akan hukuncin annabi, fa huwa kafirun, to wannan kafiri ne. Ko da ya yarda da annabin yana kalmar shahada, amma shi dai yana hihita hukuncin ɗagutu akan hukuncin annabi. Misali, a bisa kaddara da a ce nan Marada akwai kotu ta musulunci, kuma akwai kotu ta abin nan ta demokarasi, kawai sai kake ganin kai ka hihita waccan kotun akan wannan, to wannan abin da kake yi kafirci kai tsaye, barin musulunci ne, domin ka hihita. A fa hukumar jahiliyyati yabghu wa man ahsanu min, duk hukuncin da ba na Allah ba, Qur'ani ya kira shi da suna hukumar jahiliyya. Duk hukuncin da ba na Allah ba sunan shi hukumar jahiliyya, ko ma wa ya tsara shi kuma dukkan shi. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghuti wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalala ba'ida. Kaga Allah ya zargi waɗanda, sai Allah ya nuna ma imanin ma da suke cewa sun yi za'am ne ko yaz'umuna, ya nuna za'am ne suke, suna rayawa ne, amma inda da gaske ne sun yi imani da ba za su hihita shari'ar wani ba sama ga shari'ar Allah ko ta annabi. Kallazi na'am, al-khamisu man abghada shay'an mimma ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa la amila bihi kafara. Duk wanda ya kyamanci wani abu, kawai ya ji zuciyarsa tana kyamar wani abu da annabi ne ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam, to ko da ya yi aiki da abin ya kafurta, sai in ya sake tuba ya inganta musulunci shi. Amma ko ya yi aiki da abin, in dai yana ba shi haushi, yana jin kyamar shi, to ya kafurta. A ce annabi ne ya zo da abu kaza ya ce a yi shi, kawai kai sai ka ji wannan abin haushi ma yake baka, kyamar shi kake a ranka, to wannan kafirci ne. Domin ba yi wa manzo Allah, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amri man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Na kaji cewa zuciyanka tana bakin ciki, yanzu wannan ya tabbata annabi ne ya ce ka, amma dai ban so ba, kana faɗi kai ba haka so ba, tunda dai ya tabbata ka sallama, to ko ma ka yi aiki da shi kafirci ne kai, domin kana kyamar wani abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Yasa kaga yana da hatsari kaga mutum yana izgili ga wani abu na addini. Yanzu wani mutum bai bar geme ba kuma yana ma masu barin geme izgili. To shi inda ya yarda annabi ya ce a bar geme, amma shi bai iya bari, wannan yana da sauƙi domin sabon Allah ne yake ko fasikanci ne, amma kai baka bari ba, sannan kuma ka dawo wanda suka bari kana masu izgili, kana faɗin maganganu wanda kamar kana rena wannan abun da suke, kana wulakantar da shi, a ce ku ji kamar bunsuru ko kamar waye, irin waɗannan kalmomin. To wannan su kuma sun wuce ma sabon Allah, sun kai ga ridda. In za ka yi haka ka bar musulunci. Yanzu da yawa cikin malaman da suke siɗe haɓa su suke tanɗe ta ga haɓa kamar gwiwar jaki, sun tabbatar da ba kwankwanto, babu kwankwanto, sun yarda cewa annabi ne, kuma za su karanta ma ko asira ko a karatu ko a tarihin annabi cewa yana da cikakken gini, amma kuma su ba su bari. To inda sun tsaya nan da ai abin da sauƙi ko an san sabon Allah suke, yanzu matsayin su matsayin wanda suka aikata haram, to amma ba su tsaya nan ba, yaƙi ma suke. To shi wannan gaga ai ya wuce ma kyamar abin, yaƙi suke da abin da nuna cewa kada a yi, su ba su yi ba kuma ne. Ko kuma mutum da ya yi koyi da manzo Allah sallam bai bar tuhahin shi ba ya ja ƙasa, sai ka ji wani shi abin izgili ne nan wajen shi, ya ɗora izgili yana kallon shi yana mai wandan ƙetare wuta, ko kuma yana ce mai tsalha ko makamancin haka. Zan ka ce mai wandan ƙetare wuta, kai in banda ma duhun kai, Ai wannan magana taimaka mai ne kai cikin, domin dama duniya an zo da a ƙetare wuta, sai ka ce kai mai wandan ƙetare wuta, kamar ka yabe shi ne, ka nuna shi wandan shi wato ya yi shi ne saboda ya tsallake wuta. Kaga in ma izgili ne ya dawo a kanka. To ire-iren su suna da yawa, ko ga wanda za su ga mace ta sanya hijabi na musulunci ko a fada ko a majalisi, kawai sai mutum ya faɗi kalma wadda za ta sanya shi ya ridda, in banda wasu lokuta akwai uzurin jahilci. To wanda ya ba da jahilci ba shi ya yi ridda, kai zai ce mata ku ji wata bukka nan tahi, ko kuma makamancin waɗannan kalmomi. To duk abin akwai kuma wanda zaka ji da bakin shi zai ɗora ce ma wasu malamai, yanzu malaman Saudiya misali, ai ka san saboda da'awansu zuwa ga tauhidi ko shi yana kan gaba sama ga komai duk duniya, kowa ya san da babu wata ƙasa da Ibn Baz ma cewa tun nan da shekara 1000 har zuwa yau ba a samu wata ƙasa ba wadda ta yi tsaye ta ɗaure ma da'awar tauhidi gindi irin Saudiya. Ya ce dole ne in kai musulmin kirki ne ka ji kana ƙaunar Saudiya ko don wannan ƙoƙarin da ta yi. Ya ce amma in kana da matsala, kana da aƙida irin ta Ikhwan ko aƙida irin ta Shi'a, dole sai ka ji kai Saudiya haushin ciya take baka. Wani sai ya laɓe ga shugabanninsu, yana ai shugabannin ne nasu ba na ƙwarai bai, ta wulaƙanta Saudiya yana laɓewa ga shugabanninsu. Alhali sunan shugabannin da kake zagi kuma su ne wanda suke zuba dukiya a yaɗa tauhidi. Duk ma abin da kake ganin sun aikata su ne dai wanda kuma suke zuba dukiyansu a shiga lungu da saƙo, musamman ma yankunan Afirka ko a watsa tauhidi, a je a yi ayyukan alkhairi. Kenan suna da alkhairai masu yawa waɗanda watakila alkhairan nan nasu suna iya shahi masu waɗannan kurakuran nasu. To kuma mutumin kirki, musulmin kirki, babu abin da yake kama da tauhidi, babu abin da ke da tauhidi a wajen shi. To ƙasar da sama ga shekara 1000 ba a samu daidai ita ba a wajen da'awar tauhidi da wajen kashe dukiya da wajen fafatuka, to sai ka ji yanzu in ka sami irin zindiƙan malaman nan, wallahi wasu ma sun yi ridda sun bar musulunci. Wallahi irin mufakkiran nan sai ka same su yanzu me suke faɗi? Ina faɗa a ku ƙyale su, wancan malaman haila da biki ne. Wai izgili suke wa malamai, malaman haila da biki, malaman jinin haila da jinin biki, saboda wai su malamai ne wanda sun ce dole sai an tsaya akan addini na asali tun lokacin manzo Allah sallallahu. To su kuma mufakkirai su masu tunani ne akan cewa kamata a kawo sabon abubuwa cikin addini, a kawo shigo da wasu abubuwa sabi. To tunda wancan sun liƙe masu ƙofa, yanzu su ne maƙiyansu ko? Yace a wancan ku ƙyale su, malaman jinin haila da jinin biki, za mu tsayawa kullum ba mu da darasi sai jinin haila da jinin biki, haka suke cewa. Yanzu wannan in izgili suke akan wannan, izgili ne ga addini. Shi karatun jinin haila da jinin biki ba addini ba ne, ba annabi ba ne ya karantar da shi. Sai da mana wannan karatun haushi yake baka a ranka, kana jin bakin cikin shi, ridda ne kai. Faɗin wannan kalmai ga wanda yake da ilimi ridda ne, ga mutumin da ya san abin da yake faɗi, barin musulunci ne gaba ɗaya. Don haka mutum ko da a ce ka yi aiki da abu, in dai yana baka haushi, to akwai matsala. Asadis na shidda, manista haza bi shay'in min dinin rasul, wanda ya izgili ga wani abu na addinin manzo, aw thawabillahi, ko sakamakon da Allah yake bayarwa, aw iqabihi, ko uqubar shi, kafara, yayi kafirta. Duk wanda ya izgili ga wani abu, akwai waɗanda suke wannan izgili ga sakamakon da Allah zai badawa. Kamar misali daga cikin masu wasa ko izgili, za a yi sallar gawa kawai ya mutu ce a ni kiraɗin nan ba na san shi, kawai sai koma ke ce a tahiya ta zani wannan kiraɗi ni ba na buƙata shi. Kenan tunda annabi ya ce wanda ya sallar gawa za a ba shi kiraɗi ko, sai ce shi bai bukatan kiraɗin nan wurin. Ko ce a ni in na samu kiraɗi guda gudan na yahe ko zan bari. Wato duk abin da ya zama na sakamako ne wanda Allah ya alƙawali zai bayar, ko kuma ukuba ce Allah ya alƙawali zai yi, to wannan ba abin izgiri ba ne ko wasa. Bangaren addini ya yi ƙarfin mutum ya ɗora mai wannan. To shi yasa ya ce duk wanda ya izgili ga wani abu na addinin manzo ko kuma sakamako ko ukuba. Wa dalili akan haka qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki. Don ai kafiri, akwai kafirin da ake cewa Abul Ashaddain ko ba shi ba ne da aka saukar da alaiha tis'ata ashar, wutar jahannama akwai mala'iku 19 akan ta, sai kalkace da dariya ya ce su 19 ma ne duka. Yace in dai kafiran duniya sun ɗauke mai ɗawainiyar guda biyu, to shi sauran 17 ya san yadda zai yi da su. 17 kawai a bar shi da su ya ce.
In dai sun ɗauki guda biyu kawai 17 a bar shi da su. To yanzu wannan menene yake? Izgili yake da ukubar da Allah ya ce zai, yana izgili, yana maida ta abin wasa. Shi yasa sai Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ikata wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru. والدليل قوله تعالى قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. Dalili akan haka shine faɗar Allah maɗaukaki da ya ce kace shin da Allah ne da ayoyin shi kuma da manzon shi ko kasance kuna izgili? La ta'taziru, to kar ku kawo uzuri, kada kafartum, haƙiƙa kun kafirta, ba'da imani kuma bayan imanin ku. Haka kenan aya ta tabbatar da kamin ka faɗi wannan kalmar kana da imani, amma bayan ka faɗi da shi kenan yanzu ka kafa. As-sabi'u, na bakwai, as-sihiru, sihiri, tsahi, wa minhu as-sarf wal ataf. Kenan daga cikin kalolin shi akwai as-sarf wal ataf, kenan hada ƙauna ko raba ƙauna shine al-sarf wal ataf. As-sarf shine mi raba ƙauna, sihir tafriqa kenan shine as-sarf. Al-ataf shi kuma kishiyan shi shine waɗanda ba su fahimtar juna a sa su su ƙaunaci juna. To wato mushrikai matsafa suna yin irin wannan kalan sihirin wanda za su haɗa mabambanta ko kuma su raba masoya makaunata juna, ko tsakanin mai gida da baran shi, ko tsakanin wato mata da miji, ko tsakanin ɗa da uba, ko makamantan haka. Ba na son a raba tsakaninsu, a yi abin da za su ƙi juna, su yi nisa da juna. Yanzu na wurin za a yi asarfi. In kuma ana son a haɗa, za ka ji mutum yana cewa shi wato macen da ta rasa masoya da zo ta gaya ma kowaye take so sai ya haɗa. Akwai wanda yake shiga gidan radiyo cikin yan kwanakan nan yana nan bayana cewa mu za mu mallaka maki shi. Allah haka yake fa, ina ji shi da kunne na yake cewa ina macen da ta rasa miji, duk ma wato mata rasa masoya, ki zo ki gaya mamu kowane ne kike so, mu za mu mallaka maki shi. Iri iri yake faɗin haka a gidan radiyo. To kaga wannan kamar yana tallar bokancin shi. To irin wannan kenan shi ma yana riddaci. Wa man fa'alahu, duk wanda ya aikata shi, aure zai bihi, ko ya yarda da shi, kafara, ya kafurta. Wa dalili qawluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Ba su karantar da wani wannan sihiri har sai sun ce mashi mu kawai fitina ce, dan haka ka kafurta. Me ma'anar ka kafurta? Kakkai sihirin ko domin yin shi shine kafirci. To tunda ya ce as-sihir kuma ya ba da misali da waɗannan guda biyun da ya ba da misali domin ƙarar aya ta faɗe su, ya ta'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Amma sauran kalolin duk abin da ya shiga cikin sihiri ko tsahi to kafirci ne, musulmi ba zai yi ba. Kaga dan tauri ba ya so kowa ba ya huduwa, to ya kafirta ne kawai, ya rabu da musulunci. Abin mamaki ma ne wai mutum yana dan tauri kuma ya je yana sallah. Tun da kai ne yin sihiri to kawai ka daina sallah kama wutar da kanka. Amma ka gan shi wai an tada sallah ya ta ya jera an yi da shi, ka gan shi da abubuwa da musulmai suke ko yar bori kaga tana layya, wai an kawo ragon ta ita ma layya za ta tana sauran ibadoji. To duk mutumin da ya yarda ya zaɓi tsahi a rayuwar shi shine sana'ar shi, to ai kamar yayi niyyar batawa da Allah. Yana bai kamata ba duk wata ibada kai kana ƙara wahalar da kanka. الثامن مظاهرة المشركين ومعاونتهم على المسلمين. Na takwas, wato taimakon mushrikai kenan shine muzahara. Muzahara da mu'awana da ma'anan su guda. Taimako kenan, taimakon mushrikai da kuma wato ba su gudunmuwa a wajen cutar da musulmai. Kenan duk wanda ya kama ma mushrikai akan musulmai to wannan ya kafurta, ya kafurta. Ko ma me dalilin shi, ba ka zuwa ka kama ma mushrikai a wajen cutar da musulmai, zama kai kana tare da su, zaka ba su hanyoyin da za su bi su cutar da musulmai. Yanzu kaga mu cikin rubabbun mutanenmu na Nijar akwai wanda suka tsere suna kama ma kafirai akan agalla zaman Nijar ko ya ma ishe kama matsala, wanda ma karara suka zo suna faɗin cewa ga hanyoyin da za a bi a cutar da mutanen Nijar. To wannan in ban da uzuri na jahilci ai mutum ya bar musulunci. Amma tana yiwa su jahilai ne, ba su san musuluncin ba, ba su ma san cewa wannan abin ba ga matsayin shi, kuma shine zahirin abin da ke zahiri, sun jahilci wannan lamari. Amma za ka tarra su har yanzu Dan bana kwankwanton cewa duk inda ma suke suna sallah har yanzu, suna ibada, kuma ba su yarda ba su bar musulunci. Amma sai dai su a wajensu wannan abin da suke ba wani abu ba ne ba, bai da kamar wasu haraka ce wanda sun ɗauke ta na siyasansu, ko da ma yake su suna da ƙudurin cewa siyasa daban ma addini daban. Don haka wanda ya haka nan yana da ilimi yana sane, to ya yi niyyar barin musulunci ne, riddan. Wa dalilu qawluhu ta'ala wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Dalili akan haka shine fadar Allah maɗaukaki, duk wanda ya jibance su daga cikin ku to shi ma yana ya zama daga cikin su kawai. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Lalle Allah ba ya shiryar da mutane azzalimai. To kuma yana shiga cikin irin wannan ma'anai mutumin da ya samu shugabancin ƙasa yana musulmi, amma zai je ya haɗa baki da kafirai akan a cuci wannan jama'a tashi wanda musulmai ne, ya san musulmai ne, amma saboda wata maslahan shi ko wani antiri nashi zai haɗa baki da su kafiran a kawo wani abu wanda kuntata masu. To shi ma duka iri ɗaya ne. Duk mutumin da zai taimaka wa mushrikai akan musulmai to wannan ridda ne. At-tasi man i'taqada anna ba'd an-nas yas'uhu al-khuruj an shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya kudirci cewa wani daga cikin mutane ya yalwace shi ya fita daga shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kama wasi al-Khadr, kamar yanda yalwace Khadr al-khuruj an shari'ati Musa, kamar yanda yalwace Khadr ya fita daga shari'ar Annabi Musa, fa huwa kafirun, to wannan kafiri. To kaga wannan kuma aqida sufaye ce ko? Duk wanda ya kudirce cewa, kaga shi bai ce ba wanda yayi ko, in a zuciyanka ka kudirce ya halatta mutum ya iya huta daga shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda wani matsayi da ya kai a addini, ya iya huta daga shari'ar Annabi ya wasu abubuwa wanda sabanin shari'a ne, to wannan kudirin ya sa ka yi ridda ka bar musulunci. To ka bar zancen shi wanda ya yi a aikace ko, wanda ya aikace wannan ba a butun shi. Kudiri ma an ka kudirce cewa hakan ya halatta, domin su yawanci masu aikata wannan hujjar su kullum wannan kissa ta Khadir ne, cewa Khadir ga yana, wasu ma sai ka ji suna ƙara ma abin zaki, suna cewa to ai kaga shi Khadir kalkashin shari'ar Annabi Musa yake, kuma Annabi Musa bai kai ga darajar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, to shi kuma kenan kamar matsayin waliyi yake cikin waliyan Annabi Musa, to shi kuma waliyi na mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi duk wani waliyi na mabiyan wani annabi, dan haka darajar shi da matsayin shi ya fi ma wancan. Idan shi Khadir zai yi wasu abubuwa wanda sun saba wa shari'ar Annabi Musa saboda wani matsayi da ya kai, to ya kake ganin waliyi cikin waliyan Annabi Muhammad? Irin wannan tawilance tawilance da wannan karatun na banza in su karanta, ƙarshe sai nuna maka cewa wai ya iya wasu abubuwa sabanin shari'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su. To wannan ridda ne duk mutumin da ya kudurce haka, domin shi kanshi annabin bai huta daga ƙarƙashin shari'an tashi ba har ya bar duniya. Al'ashir al'iradu an dinillahi ta'ala, kawar da kai daga addinin Allah, la ya ta'allamu, mutum baya karantar shi, wala ya amalu bihi, kuma baya aiki da shi. Irin wanda ake ce ma musulman da ba su aiki da musulunci, haka ake ce masa, sai musulmi ne su, amma da haka su kafirai wajen su dama akwai musulmi biyu, akwai wanda musulmi ne mai aikata musulunci, akwai kuma musulmi wanda kawai shi to sun hisan musulman na wanda ba a aikata musulunci. To kaga wannan riddan ce kai musulmi ne wanda ba ya aiki. A ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafa, shi musulunci ba a kafa ɗaya ciki kafa ɗaya waje, dole ka shigo gaba ɗaya. Wa dalili akan haka qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, wa man azlamu mimman dhukira bi ayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Babu wanda ya zalunci sama ga wanda aka tunatar da shi ayoyin Ubangiji sannan ya kawar da kai daga gare ta, lalle mu masu ɗaukar fansa ne akan mujrimai. Wala farqa fi jami'i hadhihi an-nawaqid bayna al-hazil wal jad wal kha'if. Babu bambanci cikin dukkanin waɗannan ababen da suke warware musulunci tsakanin wanda yayi da wasa da wanda yayi da gaske da wanda yake jin tsoro da wani illal mukrah, ya ce sai dai wanda aka tilasta kawai. Kenan ko da gaske mutum yayi ko da wasa yayi ko tsoro ne yaji, ya ce duka babu bambanci, wanda kawai za a cire wanda aka tilasta shi yayi. Wa kulluha min a'zami ma yakunu khataran, dukkanin su suna cikin mafi girman abin da yake zama hatsari. Wa min akthari ma yakunu wuqu'a, kuma suna cikin mafi yawan abin da suke abkuwa. Fa yanbaghi lil muslim, ya dace ga musulmi an yi hadara wa ya khafa minha, yayi hankali da su, ya ji tsoron su ala nafsihi akan kanshi.
Na'udhu billahi min mujibati ghadabihi wa alim iqabi, muna neman tsarin Allah game da ababen da suke wajabta ukuban shi da kuma raɗaɗin, wato suke wajabta hushin shi da kuma raɗaɗin ukuban shi. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. To duk in ka bibiyi waɗannan nawaqid ɗin gaba ɗaya, za ka ga kenan kamar da can baya cikin karatu muke faɗin cewa ko dai mutum ya furta da bakin shi abin da zai sa ya ridda, ko kuma ya kudirce ne da zuciyar shi, ko kuma ya aikata da gaban shi. Don haka musulmi musuluncin shi yana iya warwarewa ta hanyar furuci, ko kuma ta hanyar aiki, ko kuma ta hanyar ƙuduri. Kenan ka ƙudurce abu baka furta ba kuma baka aikata ba, amma kai haka ne a zuciyanka, ya ɓata ma musulunci. Ka iya faɗin abu da bakinka ko da ba haka ba ne a zuciyanka, ya ɓata ma musulunci. Sannan haka ka iya aikata wani aiki wanda zai ɓata ma musulunci. To shine abin da waɗannan suka kumsa. Kenan mun kammala wannan zance na nawaqid, sai karatu na.